Ƙasan Iran ta ce faɗa bai ƙare tsakaninta da ƙasan Israel ba, a jira a ga zuwa wani sati abin da zai kasance. Yau ne aka yi jana'izan kwamandan sojojin ƙasan Iran guda biyu, wato Mesay da kuma Hamid, wanda za ku gani a hoto a nan. Za ku gan su a hoto, yau ne aka yi jana'izansu wanda ƙasan Israel ta kashe. Ƙasan Israel ta kai mummunan hari a kudancin ƙasar Lebanon bayan tsagaita wuta tsakaninta da ƙasan Iran. Ta kai mummunan hari a kudancin Lebanon a yau wanda ya yi sanadiyan kashe mutane da yawa. Shugaban ƙasan Israel Benjamin Netanyahu ya ce faɗa tsakanin shi da Iran bai ƙare ba, saboda ƙasan Iran macijiya ce, dole sai an yanke kanta. Haka ya ce, yana kallon ƙasan Iran a matsayin macijiya, sai an yanke kanta. Abin da ya faɗi kenan, ya ce faɗa tsakaninsu ba zai ƙare ba. A bisani ƙasar Iran, kamar yadda na gaya muku, sun samu motoci, manya-manyan motoci F-15, F-35 da sauran manya-manyan jirage na zamani na yaƙi daga ƙasan China, bayan sun yi ganawan sirri tsakanin ministan tsaro na ƙasan Iran da kuma shugaban ƙasan China. Sun je siyan makamai wanda suke da rauni a kai, makaman da ba su da shi ko kuma wanda ba su da shi isasshe, suka je suka siyo daga ƙasan China. Kamar yadda na gaya muku, zan sa muku wannan pejin ƙasan Iran ne wanda ya ruwaito cewa faɗa tsakanin Israel da Iran bai ƙare ba. Suna tunanin cewa wani sati ma wani abu zai iya faruwa. Waton a bayanan sirrin da suka samu, ƙasan Israel, waton ƙasan Yahudawa, za su iya kai musu hari zuwa wani sati. So faɗa tsakaninsu bai ƙare ba tukunna, suna jira abin da zai faru ko abin da zai kasance wani sati. Kun san na gaya muku an yi wani shugaba sunan shi Hitler a ƙasan Germany, Nazi Germany. Ya ce ya yi wani, bayan ya kashe Yahudawa kusan miliyan 2, ya yi wani magana. Ya ce zai bar sauran da ya rage a duniya, sauran Yahudawan da ya rage bai kashe su ba, zai bar su su zamana, su zama mishi, su zama mutane za su ba da shaidan cewa me yasa ya kashe sauran Yahudawan. Wato sauran da ya bari zai ba mutane amsan cewa dalilin da yasa ya kashe Yahudawa. Bari zan yi bayani. Wato yana nufin cewa su Yahudawa ba sa son zaman lafiya, duk inda suke ba sa son zaman lafiya. Duk inda ka ga Bayahude yana shirya faɗa ne, ya zai kashe, ya zai kashe. Because an tambayi wani Bayahude sojan ƙasan Israel, ya ce idan da zai samu dama yana so ya kashe mutanen ƙasan Palestine, yana so ya kashe su gaba ɗaya, yara, mata da yara. Aka tambaye shi aka ce masa, baka tunanin wannan yara ne kuma wannan mata ne, ba su da ƙarfi, suna da rauni? Ya ce ba abin da ya shafe sa, shi dai in ya samu dama yana so ya yanka su gaba ɗaya, zai kashe su a duniya. Abin da ya faɗi kenan. So wannan ya tabbatar mana da maganan Hitler da ya ce kar ku yarda ku bar Yahudawa, za su zama muku barazana, saboda Yahudawa fitina ne a duniya. Allah ma ya yi maganar su a Alƙur'ani cewa mutane ne masu tsoron mutuwa, amma mutane ne wanda suke da shirya maƙarƙashiya wa musulunci. So suna da hatsarin gaske, shi yasa ma Hitler ya kashe su sun kai miliyan 2. Ya ce ya bar sauran ne saboda mutanen duniya su tabbatar cewa mutane ne masu neman faɗa, za su san halinsu. Kuma Bayahude ko ƙwaya ɗaya ne, wallahi tallahi sai ya birkita muku anguwa, sai ya birkita muku gari. Ku duba ku gani tarihin ya aka yi ya kasance suka zo birnin Palestine. A 1945 fa suka zo wannan yanki. Sun zo wannan yanki a matsayin an ba su gu ne su zauna, amma sannu a hankali sai yake mutane ne masu ilimi fa. Su mutane ne masu ilimi, kar ku ce ba su da ilimi, suna da ilimi sosai, Allah ya ba su ilimi. Suka fara ƙere-ƙere, su Amerika tana taimakon su har suka zama suna da ƙarfi. Har yanzu kuma gonakin Falastinawa suna ƙwacewa, gidajensu suna ƙwacewa, yanzu sun mallaki wurare da yawa wanda ba nasu ba ne. So haka suke, ba sa son zaman lafiya. Wannan gidan rediyon ƙasan Yahudawa, wato Israel, Sun yi wani tattaunawa a jiya, kuma na saurari tattaunawa. Suka ce ƙasan Iran fa ta yi musu illan da ba a taɓa musu a duniya ba. Sun ce most of makamai masu linzami da aka sako shi daga ƙasan Iran ya je inda ake so ya je, kuma ya yi musu asaran barikin sojoji na ƙasan. Ya ce most of barikin sojoji, makamai masu linzami duk ya rusa wuraren inda sojoji suke zama. Kun san inda sojoji suke zama a ƙasan Israel? Inda sojoji suke zama a ƙasan Israel shine a asibiti. Duk asibitin da ka gani a ƙasar Israel, babban asibiti, to ƙasan barikin soja ne. Wai suna yin basaja kar a gane barikin sojansu. Su barikin sojansu ba kamar na Najeriya ba ne ko sauran ƙasashe, wanda za ka ga in za a yi barikin soja, za ka ga barikin soja ko a jeji, gashi kowa ya san barikin soja ne. To su ba haka suke ba. To su ba haka suke ba. Su suna kullum suna amfani yadda kuke tunani ba haka. Turawa tunaninsu, in kai tunaninka ɗaya ne, shi tunanin shi 100 ne. Tunanin shi kullum na shekara ɗaya ne, kai kuma tunaninka na gobe ne. A'a, shi in kana tunanin shekara ɗaya, yana tunanin shekara 10. Haka Bayahude Allah ya ba su ilimi. So most of barikin sojojinsu, ƙasar Iran ta san inda barikin sojansu suke, yana asibiti ne. Shi yasa za ku ga yawanci harin da aka kai an rusa asibitoci, amma mutanen da ba su gane ba za su ce, "Ah, ya aka kuma ƙasar Iran tana targeting ɗin asibiti?" A'a, bayanan sirri ne ya nuna cewa asibitocin nan sojoji ne da makamai a cikin wannan asibitoci a ƙasa. Kawai basaja ne suka yi wa mutane, mutane ba su gane ba. Sannan kuma a wannan faɗan tsakanin da Iran aka yi, shugaban malamai na ƙasar Iran, wato Ayatollah Ali Khamenei, ya yi wani magana, ya ce Amerika ta shiga faɗan nan ne saboda ta ga cewa ƙasan Yahudawa sun kusa rushewa, wato ƙasar Iran ta kusa ta rusa ƙasar Yahudawa, ta kusa ta ƙurmushe ta a duniya. Wannan ya tada wa ƙasan Amerika. Kun san Amerika da Israel alliance ne, wato mutane ne wanda kamar abokanan juna, in an taɓa ɗaya kamar an taɓa ɗaya ne. Yahudawan ƙasan Israel ma suna Amerika ne, so suna yin abu tare ne. So Amerika hankalinta ya tashi da ta ga cewa irin hare-haren da ƙasan Iran take kai suna amfani da missiles. Kun san cewa ƙasan Amerika bata da missile da ƙasan Iran take da shi, amma tana da duk wani makami mai hatsari a duniya duk tana da shi. Amma Allah bai ba su fasahan ƙera makami missile irin na Iran da take ƙerawa ba. Banda ƙasar Rasha a ƙera missile, ƙasar Iran ita ne na biyu a duniya. Banda ƙasar Rasha. Daga ƙasar Rasha sai ƙasar Iran sai ƙasar Koriya ta Arewa. In dai a ƙera makaman linzami ne, you understand? Su ne suka fi kowa ƙera makami a ƙasar Iran. A ƙasar Iran suna da makami mai linzami mai short time range da long time range, wato mai tafiya mai nisa da kuma mai tafiya kusa. Suna da shi ya fi 100,000. Suna da shi ya fi 100,000. Ko lokacin da aka fara wannan faɗan, already su suna da shi in abundance, suna da shi da yawa. Ko da za a yi wata 5 ana wannan faɗan, makamansu ba zai ƙare ba. A bisani ƙasar Amerika tana zargin ƙasar Pakistan da cewa ta ƙera wani makami mai linzami wanda zai yi dogon zango har ƙasar Amerika. Kai, bari in gaya muku, duniyar musulunci yanzu wayannan ƙasashen guda biyun babu kaman su. Akwai bambancin ƙasar da take siyan makamai da kuma bambancin ƙasar da take ƙera makami da kanta. A ƙasar musulmi ƙasa guda biyu ku girmama su. Pakistan, na gaya muku, 1998 suka samu makamin ƙare dangi, wato makamin nukiliya. Ya aka yi suka samu makamin nukiliya? Lokacin da Dr. Abdul Qadir Khan, asalin ɗan ƙasar Indiya ne, an haife shi a British, ya dawo ƙasar Indiya, lokacin da ƙasar Indiya 1974 ta harba makamin nukiliya nata, wannan ya tada wa ƙasar Pakistan. Maza maza, shi musulmi ne, ya je ƙasan Pakistan ya yi rendering ɗin expertise ɗin shi, iliminsa, ya ce zai taimake su. Ya je ya karanta uranium enrichment technology, wato ilimin fasaha na ƙera makamashin nukiliya a ƙasar Netherlands. Bayan ya ƙera, Prime Minister Bhutto ya ƙara ce masa ya ƙara komawa ya ƙara ilimi. Daga nan suka gane cewa kai, akwai lauje a cikin naɗi, ƙila turo shi aka yi, ba su yadda ba. Ya dawo ƙasar. Ku yi subscribing na YouTube channel ɗina, zan kawo muku cikakken.